Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku kasance da ni Sunusi Baba Ali a tashar M Kolo TV domin samun shirye-shiryenmu na ra'ayoyin 'yan ƙasa. Domin mutum bai mana subscribing bai mana subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Malam, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati ta yau.
To, wannan sabuwar gwamnati da za mu faɗa, sai dai mu ce alhamdulillah, dama kuma muna jira Allah ya kawo ta. Dan waccar ma mu tamu ne da mu aka yi ta, duk da mun san akwai kurakurai a cikin waccar. Amma addu'ar da muke a wannan gwamnatin tun daga farkonta har zuwa ƙarshe, Allah ya sa alkhairinta ya samu jama'a, Allah ya raba su da sharrinta. Duk abin da zai kawo ci gaba, muna addu'a Allah ya kawo shi cikin wannan gwamnatin.
To malam, wani irin fata kake ma ita kuma tsohuwar gwamnati wanda za ta shuɗe a yau kenan, wani irin fata kake mata?
To, fatan da nake masa shine idan ya koma gefen shi shugaba mai barin gado, ya je ya tuba ga Allah ga irin kurakuran da ya yi da irin alƙawarrukan da ya ɗauka bai cika ba, domin alƙawari ana tambayarsa a bakin wuta ne. Muna mara addu'a Allah ya yafe masa.
To dangane da kuma ɗan alƙawuran da ya ɗauka haka, malam, ya kake gani, shin ya cika su ne ko kuma akwai wani gibi da ya ɗan?
Gaskiya alƙawarrukan da aka ɗauka majority ba su cika ba. Don dalili, an yi magana akan tsaro na farko, an yi magana akan karatu, da magana za a kula da ilimi kenan, amma yau 'yan jami'a me matsayinsu? To, ire-iren dai wayannan abubuwan gaskiya za mu iya cewa alƙawari ba su cika ba, domin ka ɗau alƙawari kamar kala 10, kyan son samu a matsayinka na ɗan adam ajizi ka cika ko guda takwas ko bakwai. To kaga wannan an kasa kashi 10 ma biyar na kamar ba su samu ba, dan ba za mu yi son kai ba.
A taƙaice ana fata kar hakan ya faru kenan a cikin sabuwar gwamnati.
In Allah ya yarda ma muna sa ran ita wannan gwamnatin kamar ba za ta yi ba, domin ta ce za ta saurari jama'a ta yi amfani da shawarwarinsu.
Allah, muna godiya sosai. Ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati da aka rantsar a yau, menene ra'ayinka?
Yawwa, to ra'ayi na yayi a wannan sabuwar gwamnati, muna ra'ayi Ubangiji Allah sa ta zama mafi alheri. Dan gwamnatin baya ta ba mu azaba, ta karya mu.
Kamar me da me kenan ta muku gwamnatin baya?
Ai ƙarya yayi ba misali ai. Ta zuba ƙarya ba misali ai. Yayi ƙarya ba maƙaryaci duk duniya wani ƙarya Buhari.
Mun ji labari kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya wuce kamar shi ya baka jari kuma yanzu kana.
Wannan kuma ƙarya yake yi. Ba ko sai ne kawai naira 5 gwamnati da ba ƙarya ƙarya suke yi.
Ya yi alƙawura da yawa, to kana ga wani alƙawari ne ya cika haka?
Ba abun da cika, ba abun da cika, zero. Ba yawa alƙawarin sa ɗaya da cika ya karya talakawa.
Ya karya talakawa
Ya karya talakawa. Dan ni ma na ba kuɗi, na tura, na yi aiki a kansa. 2015 na kashe kuɗi.
Shi tsohon shugaban ƙasa.
Tsohon shugaban ƙasa. Na kashe kuɗi a kansa, na yi hidimomi. Muna ganin mu samu biya alheri ne. A yi ƙarya yake yi. Duk zuciyarsa babu komai ban da baƙin ciki. Baƙin ciki ne cikin zuciyarsa cike. Kuma da baƙin ciki ne wa da ni kuma ya mutu.
Wannan yanzu ita kuma wannan sabuwar gwamnati kana ga za a maimaita irin wannan ko kuma dai ba a wannan?
Ai in ta wata irin wannan kuma bai ɓaci. Ai ta duniya ne kenan. In dai ta wata irin wannan Buhari.
To wani fata kake shi kuma tsohon shugaban ƙasa kenan, wani fata kake masa?
Fatan ne ba abu abin da ya mana Allah ya masa shi. Wannan shine fatan mu da shi. Abin da ya aikata mana Allah ya mana shi wallahi.
Muna godiya sosai.
Sabon gwamnati kuma muna mata addu'a ta yi hankali ba ta yi hattara. Duk wani makarraban Buhari ta watse shi don ba mutane arziki bane. Ta yi banza da su don yara wa ɗan PDP ne. Ɗan adawa ne ya bi.
Kamar malam lokacin da shi Bola Ahmad, kamar shi lokacin da Bola Ahmed Tinubu yake campaign, kamar ya ce zai ɗora daga inda shugaba Muhammadu Buhari ya tsaya. Ya kake gani?
In ya ɗora ne kam to ai inna ilaihi raji'un dan ƙasa ta ya shiga gaba ɗaya. Ɗori ba.
To muna godiya sosai. Menene ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati da muke ciki da za a rantsar a yau?
To alhamdulillah, ra'ayina ba zai wuce cewa mu jira mu ga me abin da za a yi ba, saboda irin ƙalubale da ita tsohuwar gwamnati ta bari a baya. So muna fatan ita wannan sabuwar gwamnati mai zuwa, insha Allahu, ta magance irin matsalolin da muke fatan tsohuwar gwamnati ta baro su a baya. Wannan shine abin da muke tunani.
To malam, wani irin fata kake ita kuma tsohuwar gwamnati da ta shuɗe a yau?
To alhamdulillah, tunda dama an ce 99 days for the thieves, one days for the owner. Kwana 100 ya ƙare, yau muna nisan kwana shekara 8, kwana 8 ne gashi yau har Buharin ana cewa yau ne zai sauka.
To dangane da kuma alƙawuran da shi shugaba Muhammadu Buhari, former president kenan, ya ɗauka, ya kake gani, shin ya cika su ne ko kuma dai akwai abin da ya giɓe haka?
To alhamdulillah, ya cika wasu, wasu bai cika ba, wasu kuma ana kan yi ba ƙarasa ba. Amma dai alhamdulillah za mu ce ya taɓa ko ina, sai mu jira mu ga abin da kuma Allah zai yi.
Masha Allah, muna godiya sosai. Alaikum warahmatullah. Malam, me zaka iya cewa a ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan sabuwar gwamnati dai muna mata fatan alkhairi. Kuma dama Allah shi yake ba da mulki a wanda ya so. To Allah ya riga ya bashi, shine muke masa fatan alkhairi.
To wani irin fata kake ita kuma tsohuwar gwamnati da ta shuɗe a yau?
To fata da muke mata tsohuwar gwamnati, ba taɓa yin shugaba wanda ya fito ya roƙi al'ummar ƙasa cewar akwai kuskure, guraren da ya kuskure yana neman alfarmar mutanen ƙasa su yafe masa. Wannan ɗin ma ba ƙaramar rahama ba ne har mutum ya yi tunanin kan cewar ya yi wa mutane wani ɓangaren kuskure yana roƙon alfarmar su yafe masa. Ba kowa ke samun damar yin wannan irin bayani kamar yadda ya yi ba. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon al'umma da sun san cewar Allah da kansa yana yafiya. So saboda haka al'umma su yi haƙurin yafe masa, domin ba ƙaramin jajircewa ba ne mutum ya nemi yafiya ta al'umma din.
To muna godiya sosai, masha Allah. Assalamu alaikum. Malam, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati da za a rantsar a yau. Menene ra'ayinka, malam?
Allah ya sa alheri ne ga jama'a.
Allah ya sa alheri ne ga jama'a, ita sabuwar gwamnati kenan.
Eh.
To malam, wani irin fata kuma za ka yi ita tsohuwar gwamnati wanda za ta shuɗe a yau, musamman shi shugaba Muhammadu Buhari, wani irin fata kake mishi?
Abin da ya yi na alheri Allah ya saka masa. Sannan kuma Allah mai da shi gida lafiya.
Allah mai da shi gida lafiya.
Da kuma cikin iyalansa lafiya.
To an ce kamar ya ɗauki alƙawura da dama haka kafin ya hau mulki, to kamar me da me ya cika kake gani a cikin alƙawuran nasa?
A'a, wannan shi ya sani.
To amma malam, in za mu tambaye ka, dama da kana wannan sana'a ta ɗinki ne ko kuma dai yadda aka samu wannan gwamnati ne sannan ka fara yi?
Kafin gwamnati ma ina yi.
Kafin gwamnatin ma kana yi kenan. Malam, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati ta yau.
To, ni dai ra'ayina da kuma fatana da gwamnati ta yau ba komai ba ne, dama kan a yi zaɓe za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah ba wadda shine mafi alkhairi.
Mafi alkhairi kenan.
Na'am.
To amma malam, me kake gani dangane da ita wannan tsohuwar gwamnati, wani irin fata kake mata ita da za ta tafi ta shuɗe yau?
To, ita tsohuwar gwamnati har ga Allah a cikin ra'ayina ni ba wani fata da zan mata illa ya wuce, saboda yawanci jama'a wani za ga yana fatan rashin alkhairi, wani yana mummunan fata, wani kuma yana fatan alkhairi. Ko ba gaskiya ba?
Eh.
To Allah subhanahu wataala ya ce dama yana son mai yafiya, ko ba gaskiya ba mutum?
Na'am, eh, haka Eh, haka ne.
ba laifi. Kana ganin ya ma za ka iya yafiya, wani kuma yana ganin ba a ma masa ba ma, ko ba gaskiya ba? To shine ni dai abu da zan ce shine ina masa fatan alkhairi, shine kawai abu da zan ce.
Kana mai fatan alkhairi kenan. To dangane da alƙawuran da ya ɗauka wa malam, ya kake gani, shin ya cika su ne ko kuma dai bai cika su ba dai haka?
To magana na gaskiya, in zaka duba dangane da alƙawarukan da ya ɗauka, in wannan zaka bi, kusan zaka ce ayyukan da aka yi ma daban, abin ma kuma da aka faɗa ma kuma daban. Akwai abubuwan da bai faɗe su ba ma kuma ya yi su, akwai kuma abubuwan da ya faɗa kuma bai yi ba. Shine a nawa fahimtan kenan.
Ok, to muna godiya sosai malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, za mu so mu ji ra'ayinka dangane da ita wannan sabon gwamnati da za a rantsar a yau.
To Allah ya sa ta zama alkhairi a wajen mu, abin da zan faɗa kenan.
Ok, Allah ya sa ta zama alkhairi.
Allah ya sa ta zama alkhairi a wajen mu.
To malam, wani irin fata kuma kake ita kuma tsohuwar gwamnati mai shuɗewa a yau kenan?
Gwamnati malam, ka duba yanzu wannan naman nawa gashi. Guntun naman nan a baya ina yanka shanu biyu. Amma ka duba yanzu abin da ke gabana. Tsohuwar gwamnati kawai ta ruguza mu kawai.
Tsohuwar gwamnati ta ruguza talakawa kenan.
Talakawa gaba ɗaya.
To amma an ce ya ɗauki alƙawura haka, malam, ya kake ganin dangane da alƙawuran da ya ɗauka, shin ya cika?
Sai yan garin su ya kai, mu bai kawo nan garin mu ba. Eh, shine.
Shi bai kawo, bai cika
Bai kawo nan bai, dan ya kai Katsina can ya gurin Eh, sai yan Katsina ya kai.
In ya kai Katsina. To kamar shi tsohon shugaban, a sabon shugaban ƙasa da za a rantsar a yau, kamar yana cewa zai ɗora daga inda tsohon shugaban ƙasa ya ɗauka, ya kake gani?
Ya ɗore ai zai kori mutane a ƙasar ma in dai ɗora akan wannan lolin. Eh.
To amma wani irin bayani kuma za ka iya yi saƙo ga shi sabon shugaban ƙasa a yau?
Sabon sauran, to gaskiya wannan gwamnati ta wuce ta ba mu azaba. Ta ba mu azaba, ta ba mu azaba har mun kashi har mun lame. Don haka sai ya san yadda ya na farko ka ce ya kawo mana abinci, abinci ne damun mu yanzu. Eh, ya buɗe mana boda mu samu mu koshi dan yunwa muke. Yau shi ne.
Insha Allah, muna godiya sosai malam. Menene ra'ayinka dangane da ita wannan sabuwar gwamnati a yau? Menene ra'ayinka?
Gaskiya wannan sabuwar gwamnati ba mu san abin da za ta yi ba, sai dai mu ce dai Allah ya kiyaye mu. Dan ta baya ma ba wani daɗin ta muka ji ba. Ana taimako dai an yi, mu 'yan Yobe gwamnan mu ne ma yake riƙewa. Sai ya ce ya ara kuma zai bayar, ba zai bayar ba. Daɗi da ƙari aka zo aka samu a gaba da taliya salsa 'yar gidan Dangote, Aka yi ta rabawa akwati akwati, anguwa anguwa, aka zalunci talakawa, suka yi zaɓen da ba shi suka yi so ba. Saboda Allah ya jarrabe mu da talauci, an yi yaƙi a ƙasar mu. An yi Boko Haram, muna tunanin ta shuɗe, ashe manyan burinsu su shuɗar da mu ne, ba su shuɗar da ita ba.
To wane irin fata kuma kake shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wane fata kake masa?
A fata ɗaya nake mai, abin da ya gani, abin da ya yi, Allah ya sa ya tarar da shi a gaban Allah. Shi ne babbar fatar da zan yi masa. Shi ma wannan wanda ya zo, in ya ga zai yi mai kyau, Allah ya taya shi. Idan ba zai yi mai kyau ba, Allah ya ƙara taya shi. Abin da zai wargaza, abin da zai yi dai, to mu dai muna fatan alkhairi gaba ɗaya.
To muna godiya sosai, Malam Adamu.
Yawwa, Allah ya raba mu.